Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 113. A wannan karon za mu tattauna game da gagaruman nasarorin da bataliyar Al-Qassam suka samu a cikin wannan yaƙi. Kama daga kan kashe wasu daga cikin sojojin Isra'ila waɗanda rukuni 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 na soji suka dinga hallaka su. Daga cikinsu akwai wani rukuni na soji, kamar da na gani a wata kafa ta yaɗa labarai na dakarun Al-Qassam, cewa adadin waɗannan sojoji mutum 15 ne, gaba ɗaya sun sheƙa su barzahu, babu wanda ya rai. Haka zalika wasu daga cikin sojojin Isra'ila waɗanda za mu saka muku bidiyon su, waɗanda ke ɓoye a cikin wani gini suna ƙoƙarin kai farmaki akan al'ummar Falasɗinawa, dakarun Al-Qassam suka bi su ɗaya bayan ɗaya suka halaka su. Kamar da suka shelanta a cikin bidiyon, babu wani soja da ya sha daga cikin waɗanda ke cikin wannan gida, banda wannan da wasu nasarorin da suka haɗa da tarwatsa tankoki samfurin Merkava, motar sojoji da sauransu. Haka zalika za mu tattauna a taƙaice game da wani yunƙuri na haɗa kan wato jagorori na Hamas da Al-Fatah, jagororin ƙungiyar Hamas da Al-Fatah na Falasɗinu da Rasha ke yi, wanda a yanzu haka ana sa ran za su yi zama na musamman a can birnin Moscow, babban birnin Rasha, domin ganin sun haɗa kai don gina sabuwar ƙasar Falasɗinu ko kuma dawo da daular ƙasar Falasɗinu wacce Yahudawa suka ƙwace musu tuntuni.
Sai dai gabanin mu tsunduma cikin shirin, ga faɗakarwa game da gidauniyar mu ta marayu. Kamar da kuka sani, akwai wasu 'yan kuɗaɗe a hannunmu waɗanda muke zaɓo wasu mutane, kama da kan iyayen marayu da kuma masu ƙaramin ƙarfi waɗanda muke tallafawa. A cikin wannan bidiyo da zan saka muku, mata ne, ɗaya an ban mata marayu, ɗaya kuma mace ce da mijin yana zaune ba lafiya, ita take ta fama. A inda aka bani labarin wannan matar, cewa aka yi yaron ta irin ƙanjame wannan ba kuɗin magani. Mun bata kuɗin magani ta je ta yi, daga bisani kuma mun aika mata da kuɗin magani ta wa yaron magani. Daga bisani muka ziyarce ta, muka kai mata abinci da kuɗi. Haka zalika wani bawan Allah da shi ma aka ce mutum ne da yake da kazar-kazar na nema, ya wayi gari yanzu babu dama kwata-kwata, yana zaune ya rasa ma ina zai sa gaba. Dan lokacin da muka yi masa wannan tallafin, an ce kwana 3 ba ɗora tukunya a gidansa ba. Shi ma haka muka tallafawa wannan mutum. Muna iya bakin ƙoƙari wajen zaƙulo ire-iren waɗannan mutane. Hakan ce ta sa muka ɗauko gabaran bibiyar irin wannan hanyar, saboda tara mutane waje guda lokaci guda, yadda aka shiga cikin matsananciyar rayuwa da matsananciyar buƙata, haka zai iya janyo a turereniya da sauransu. Eh, zuwa yanzu za ku ga muna tsakuro muku mutane ne jefi-jefi waɗanda suka cancanta. Sai kuma idan Allah ya kai mu cikin Ramadana, to a nan ne za a yi rabo na musamman idan aka samu wadatattun kuɗaɗe. Tabbas muna buƙatar wadatattun kuɗaɗe. Muna so mu ga buhunan shinkafa, siga, gero da yawa mun rabar da su ga marayu da masu ƙaramin ƙarfi. To a nan ne za mu iya yin cikakken gangami a gayyato ɗaruruwan mutane gwargwadon waɗanda Allah ya hore za su samu. Kuna iya saka tallafin ku kai tsaye ta cikin lambobin asusunmu kamar yadda kuke ganin su suna wucewa a rubuce. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. A kamar da kuke gani nan, ita ma wannan ta samu yi tallafi daga cikin wannan gidauniya. Nan kaya ne kuke gani na wato kayan abinci ne na naira 15,800, ga kuma kuɗi naira 5,000. Na ɗauki kuɗin nan na kan kayan nan magani. Ya wato gashi nan an bata wannan baiwar Allah, tana fama sosai da sosai. Mun ji labarin ta, mu da kanmu muka nemi inda take, muka kuma zo muka bata wannan tallafi. Yanzu mun tallafa mata da kuɗi kenan, an kashe mata kimanin naira 20,000 da wani abun. Gashi nan har abin da aka bata na naira 5,000 da kuke gani kenan.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ƙungiya Allah ya mata albarka. Allah Ubangiji ya ba da sa'a duniya da lahira.
Amin.
Allah Ubangiji ya ji kan magabata.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Kamar da kuke gani nan, kaya ne na naira 13,000 da ɗoriya. Shi ma kayan abinci ne za a ba wa marayu waɗanda ba su da yadda za su yi. Mace ce Allah ya kaddara ‘'yar uwarta ta rasu, ya zama ‘'ya'yan sun dawo hannunta, ita take kula da su. To gashi da an yi sayayya kaya na kimanin 13,000. Assalamu ala rasulillah. A kamar da kuke gani, wannan ɗaya ne daga cikin mutanen da muka tallafa yanzu yanzu, saboda mun samu labarin yanayi da yake ciki, ga nauyin iyali, kuma ga shi dai ya cancanta dai. Yanzu nan kayan abinci ne aka siya. Wannan 'yan leda da kuke gani a siya ce nan ta kusan naira 9,000, 9,200 ce, 150 ne kawai babu a 9,000, 8,850. To kuma a hannunsa yanzu ɗago kuɗin nan, gashi an ba shi naira dubu nawa aka baka? 5,000 ne. Yi godiya da fatan alheri.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya ji kan mahaifa.
Amin, amin.
Ku kuma Allah ya ba ku ikon Shirya gaskiya don arzikin Annabi.
Amin.
Allah ya jiƙan mahaifa.
Amin.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. To yan uwa masu kallo, Allah ya saka muku da alkhairi. Ku duba yadda mutane ke amfanuwa da ainihin tallafin da kuke bayarwa. Na'am, banda waɗannan akwai waɗanda sun ɗan yi nisa da mu, mun kuma tabbatar da cewa suna cikin matsala, mun aika musu da kuɗaɗe waɗanda aka wa transfer kenan. Akwai waɗanda aka aika musu 10,000 goma, akwai waɗanda aka ba 5,000 5,000, daidai dai gwargwado. Saboda haka ga waɗanda ke son ci gaba da tallafawa ire-iren waɗannan mutane, suna iya tallafa mana ta cikin waɗannan asusu guda biyu. Asusunmu na First Bank, Abubakar Zubairu, lambobin su ne 2019254412. Asusunmu na biyu shine Jaiz Bank, shi ma sunansa Abubakar Zubairu, lambobin su ne 000 43 23 691. Waɗannan su ne lambobi waɗanda za ku iya saka tallafin ku kai tsaye. Kuna iya samun su a rubuce a ɓangaren comment section. Haka zalika za mu saka muku lambobin, za mu riƙa saka muku su lokaci bayan lokaci a cikin group ɗinmu na WhatsApp. Da haka muna kwaɗaitar da mutane ga waɗanda Allah ya horewa. Tabbas mutane suna buƙata. Ramadana na ƙara karatuwa, muna so mu ga buhunan shinkafa, muna so mu ga mun raba mutane da yawa, mun share musu ku. Da haka muna kwaɗaitar da mutane game da tallafa irin waɗannan mutane. Wallahu yaqbidu wa yabsut, Allah yana karɓa kuma yana shimfiɗawa, ya karɓi ɗaya ya linka ma dubinsa, subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala taimake mu wajen sauke nauyin wannan amana wacce za a tambaye mu ranar gobe alƙiyama.
Dakarun Alƙassam da Sarayar Quds da sauran bataliyoyi na Falasɗinawa na ci gaba da halaka gungu na sojojin Isra'ila tare da tarwatsa tankokin yaƙin su, musamman a birnin Khan Yunis, wanda birnin Khan Yunis ya zamanto shine fage mafi girma wanda ake fafatawa har zuwa yanzu da dakarun Isra'ila, duk da yake lokaci ba lokaci sukan bar yanki ɗin. Haka zalika wani yanki na Hayyu Zaitun, duka waɗannan gurare ana ci gaba da yin gumurzu, wanda a cikin wannan shiri a yanzu za mu gabatar muku da wasu bidiyoyi waɗanda aka halaka sojoji a cikinsu a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin haka, bataliyar Alƙasam sun sanar a shafinsu cewa bataliyar Alƙasam ƙarƙashin jagorancin rundunar gabas ta 769 sun yi ruwan bama-bamai a barikin sojoji na Gaibor da barikin filin jirgin sama na Bet Hilal da ke arewaci na Falasɗinu wacce Yahudawa suka mamaye, ta hanyar amfani da wasu irin makamai masu linzami da ke kunshe da rokoki ɗaiɗai har guda 40 nau'in Grad. Sun yi wannan ne a cewar su domin martani kan kisan kiyashin da ake yi wa al'ummar Falasɗinawa a dukkan sassa na zirin Gaza, tare da kisan gilla da aka yi wa shahidai da 'yan uwa a yankunan kudancin Lebanon. Ba shakka wannan ba karamar nasara ba ce suka samu, kuma ƙalubale ne mai girma ga Isra'ila cewa an kai farmaki akan manya-manyan bariki na sojoji har guda biyu a cikin yankunan da suke ikirarin ƙasarsu ne. Ɗaya ma daga cikin waɗannan bariki na sojoji yana cikin filin jirgin sama ne. Wannan yana ɗaya daga cikin nasarorin da suka sanar sun samu. Daga cikin nasarorin suka samu, sun sanar da cewa bayan dawowar mujahidansu daga filin daga, sun kai hari kan wasu sojojin 'yan Suhuniya, wasu sojojin ƙasa ne na Suhuniya waɗanda suka fake a cikin wani gini, ta hanyar harba musu makamai masu linzami tare da kashe gabaki ɗayansu. Wannan ya faru ne a yankin Absan Al-Kubra ko Al-Absan Al-Kabira a gabashin birnin Khan Yunis da ke arewacin zirin Gaza. Waɗannan sojoji da aka ambata su ma duka suna cikin wato jerin irin bidiyon da suke saki na kashe waɗannan sojoji. A cewa waɗannan sojojin ba wanda ya sha. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake hana Isra'ila bacci. Benjamin Netanyahu da jami'ansa na tsaro suna kasa bacci idan suka tuna da cewa ga wasu sojojinsu nan adadi kaza, rukuni kaza, sun tafi har abadan abada ba za su dawo. Kuma waɗanda suke musu kisan nan wasu mutane ne da suke ta nuna wa duniya cewa suna kashe su, suna gama da su, yayin da kuma waɗannan bidiyoyi da suke fitowa suna karyata abin da ake faɗi. Duk wanda yake bibiyar abin da yake faruwa a kafafen yaɗa labarai na Turai da sauransu zai zaci cewa babu wani daga cikin sojojin Isra'ila da ake kashewa, kullum Falasɗinawa su ake halakawa. Haka zalika sun sanar da cewa bayan dawowar mujahidai daga yaƙi, sun ci nasarar, wato sun tabbatar da cewa sun fafata da wasu sojojin Sahyoniya na musamman, sun yi yaƙi da su na gaba da gaba masafata sifir, inda suka kashe wani soja guda ɗaya tare da raunata wani soja ɗin. Haka wannan abu ya faru ne a kusa da masallacin Shafi'i a yammacin birnin Khan Yunis. Muna jin da yadda birnin Khan Yunis yake ci gaba da fuskantar gwamurzu daga wato tsakanin sojojin Isra'ila da dakarun Falasɗinawa. Shi yasa muka ce wancan yankin yanki ne mai girman gaske. Yanki ne da Isra'ila ta ƙi yadda ta bar yankin, sai dai kuma sojojinta suna ta mutuwa a yankin. Babu wata cikakkiyar nasara da suke samu a yankin, amma dai sun nace da kai farmaki a wannan yankin saboda suna ganin cewa cibiyar ainihin wato Hamas a nan take, balma sun zaci cewa Yahya Sinwar asali a nan yake, ya hijira ya koma mashigar Rafa. Yanzu maganar Rafa ta ɗan lafa saboda duniya bata goya Isra'ila baya akan ta shiga wannan yanki ta kai farmaki ba. Musamman kotun duniya ita ma ta yi hukuncin ta, duniya ta yi ca a kai, wala Allah Isra'ila ta ɗan yi baya-baya game da waccan manufa, duk da yake ba fitowa ta shelanta cewa ta janye ba. Da haka yankin birnin Khan Yunus Da wani ɓangare na gabashi na zirin Gaza a unguwar Hayyu Zaitun, wacce ita ce mafi girman unguwa a cikin birnin Gaza. Wannan unguwa ita ma tana fuskantar hare-hare masu munin gaske. Haka zalika sun shelanta cewa bayan dawowar mujahidai kuma ba dai duk waɗannan bayan sun je fafatawa, sai dai da yawa daga cikin waɗannan tafiye-tafiyen da suke yi suna yi ne a ƙarƙashin ƙasa. Za su je wani guri da sojojin Isra'ila suke aiki a wajen na abin da kuka sani, za su je su fafata da su. To bayan sun dawo, suna iya kintata cewa a wani guri sun fahimci cewa ko sun samu bayanan sirri akwai sojojin Isra'ila sun ɓoye a wajen, ko kuma sun tsotso waɗannan sojoji ta hanyar amfani da na'urorinsu na hangen nesa. To daga nan gurin suke kai farmaki kan irin waɗancan mutane. Suka ce bayan dawowarsu sun kai hari kan wato daga filin daga, bayan dawowarsu daga filin fafatawa sun kai hari akan wasu tankokin yaƙi guda biyu samfurin Merkava 4 ta hanyar amfani da makamai masu linzami na Yasin lamba 105. Haka zalika sun yi amfani da mabamai na Tanadum ko makamai masu linzami na Tanadum. Wannan ya faru ne a hanyar Mashru'a a yammacin birnin Khan Yunis a arewacin zirin Gaza. Wannan shine abin da yake ta faruwa a wannan birni mai suna wato birnin Khan Yunis. To ba tare ɓata lokaci ba, yanzu kuma bari mu shiga kan wasu 'yan bidiyoyi waɗanda suka saki, waɗanda sun ce waɗannan bidiyoyin sun faru ne a unguwar Zaitun a gabashi na ainihin wato birnin Gaza, sai kuma birnin Khan Yunis da wasu sassa. Waɗannan bidiyoyin mun ga irin za mu ga yadda wato sojojin dakaru na Al-Qassam suke kisan kiyashi tare da yin ɗauki ɗaiɗai ga rukunai na sojojin Isra'ila, kama daga kan wasu sojoji da aka gani a cikin gini suna laɓe, wani suna gifta, wani yana tsaye. Dukkan waɗannan kamar da za ku ji a cikin bidiyon sun faɗa. In kun saurari bidiyon kamar da za mu samu ku shi full a group, amma a nan kamar da kuka saba za mu samu ku shine mai duhu. To a group in kuka kalli bidiyon, ga masu jin Larabci za su ji su suna cewa gaba ɗaya sojojin nan babu wanda ya tsira, wanda za ku gan su a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku. Haka zalika wasu tankoki ɗaya bayan ɗaya da suka riƙe musu ɗauki ɗaya ɗaya suna tarwatsa su. Da za a gurin mun saka muku hoton wata tankar yaƙi wacce suka cinna mata wuta ta ƙone ƙurmus. To haka za mu gani a cikin wannan bidiyo. Haka zalika za mu ga yadda wasu daga cikin dakaru na Alkassam suka ɗauki bama-bamai na shuwazu suka je, mutum ɗaya ne je inda tankar yaƙin su take, suka dasa, suka ainihin halaka waɗannan sojoji. Haka zalika a ciki za mu ga yadda wato bayan dakarun Alkassam sun ci nasarar yin ruwan rokoki ta hanyar harba mortar shells akan wasu rukunai na soji, sun kashe da yawa, sun raunata wasu. An ga sojojin Isra'ila sun jefa bama-bamai masu hayaki kamar da suka faɗa, waɗanda za su yi covering ɗin gurin da aka kashe waɗannan sojoji da waɗanda aka raunata, don kada wato na'urori ko kyamarori na dakarun Alkassam su iya ɗauko hotuna na gawawwakin waɗannan sojoji. Wannan yana ɗaya daga cikin siyasar Isra'ila da wayanta na ɓoye mutanen da aka kashe mata. Shi yasa dandanan suke kwashe sojojinsu. Wani lokacin kafin su kwashe ana iya ɗaukar hoto ko bidiyo. To shi yasa a irin wannan yanayin suke saka wannan bama-bamai masu hayaƙi waɗanda za su sa gurin ya duhu, sai su zo su ɗebe waɗannan sojoji waɗanda suka mutu, waɗanda aka raunata, ba tare da an ɗauki hotunansu ba. An ga jirage marasa matuƙa bayan sakin waɗancan bama-bamai masu hayaƙi sun zo suna ɗebe waɗannan gawawwaki. Banda wannan da wasu batutuwa muhimmai waɗanda za ku iya fahimtar su yayin da kuke kallon waɗannan bidiyoyi. Da haka za mu saka muku su ɗaya bayan ɗaya.
يا رب سدد، يا رب سدد.
الله سبحانه وتعالى.
بإذن الله تعالى سيتم الآن تدمير العدو المتواجدة في حي الزيتون. اللهم سدد لنا رمينا. نحن لا نهزم، ننتصر أو نموت.
To 'yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun gani a nan gurin duk da yake bai fito yadda ya kamata ba irin nasarorin da dakarun Alƙassam suke samu. Banda wannan, akwai wasu bidiyoyi da Sarayar Qudus suka samu, ba mu samu lokacin kawo muku su ba. Duka wannan yana ɗaya daga cikin tabbatar da abin da muka ambata a baya: duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, shi ma ba zai bacci ba. Kuma shi yaƙi ya gaji haka, ko da wani yana ganin cewa shi ke da yawan soji, shi ke da yawan makamai, yake da mabiya, bai zama dole nasara ta zama a gare shi ba. Da haka duk da irin kisan kiyashi da Isra'ila take wa al'ummar Falastinawa, tana ganin bata damu ba dan an kashe mata sojoji, to su ma kuma Hamas su ma haka, wato suka rufe ido, su ma kusan suka nuna rashin damuwa game da kashe musu fararen hula a aikace. Ina nufin a baki za su yi magana, kuma sukan yi kira har ga kotun duniya, kamar daga Ismail Haniya yana kira daga kotun duniya ta duba irin wannan kisan gillan da ake wa fararen hula. Haka zalika suka ma sa wa wato dakaru na Falastinawa sharaɗin, dakaru na Isra'ila suka sa gwamnatin Isra'ila sharaɗin cewa sharaɗin tsagaita wuta, sharaɗin dakatar da wannan yaƙi, afuwan, sharaɗin musayar fursunoni shine su dakatar da wuta a Gaza. Kaga kenan suna kishin fararen hularsu da ake kashewa. To amma kuma ta fuskar yaƙi babu abin da ya dame su, abin da suke shine niƙe wuyan sojojin Isra'ila tare da tarwatsa tankokin yaƙin su. To a ƙarshe waye zai nasara? Su waɗannan suna kashe fararen hula ne, sojojinsu suna raguwa, ko da suna kashe sojojin Falasɗinawa, amma dai ba kamar yadda ake kashe nasu ba. Su kuma waɗancan suna kashe musu sojoji dare da rana, duk da ana kashe musu fararen hula. Zai yiwu a iya ƙarar da fararen hula, abu ne mai wahala, amma ƙarar da sojoji abu ne mai yiwuwa. To da haka ƙarshe dai makomar wannan yaƙin, an so ko an ƙi, dole makomar shine a zo a tabbatar da abin da Benjamin Netanyahu yake amincewa, shine raba ƙasar Isra'ila da ƙasar Falasɗinu, tabbatar da Isra'ila a matsayin ƙasa ‘yantacciya mai cin gashin kanta, da tabbatar da ƙasar Falasɗinu ‘yantacciya, ingantacciya, mai cin gashin kanta. To a nan ne za mu tafi kan batu na biyu. A ƙoƙarin Rasha na haɗa kan wato shugabanni na Falasɗinawa, dakarun a wato ɓangaren ƙungiyar Hamas da ƙungiyar Al-Fatah, Rasha ɗin ta gayyaci jagororin ɓangarorin guda biyu domin su tattauna tare da ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov, inda ake sa ran cewa wannan zama zai gudana a kowane lokaci, kuma za su tattauna ne akan yadda za a gina sabuwar ƙasar Falasɗinu. Ba shakka zuwan wannan zaman a wannan lokacin zai ɗauki hankalin duniya sosai. Domin me alaƙar Rasha da kafa ƙasar Falasɗinu a yanzu? Domin ko tun a 1948, bayan kammala yaƙin duniya na biyu, da aka tashi raba duniya, sun yi kashin dankali tsakanin ƙasashen duniya, sun kasa ƙasashen duniya ne, sun musu kashin dankali a tsakaninsu. Inda za mu ga Amurka ita ce ta karɓi yankin Larabawa, Gabas ta Tsakiya. Rasha ta karɓi ɓangaren yankin Soviet, kamar yadda Faransa da Ingila suka karɓi yankin Afirka. Shi yasa za mu ga waɗannan ɓangarorin guda biyu kowa da inda ya fi ruwa da tsaki. Za mu ga Amurka ta fi ruwa da tsaki a Gabas ta Tsakiya, kamar da Ingila da ainihin Faransa sun fi ruwa da tsaki a Afirka, kamar da Rasha ta fi ƙarfi, ta fi ruwa da tsaki a ƙasashen da tsohuwar Tarayyar Soviet. Gabas ta Tsakiya rikici ne da Amurka ita ce ta fi ruwa da tsaki. Ita ta fi cancanta ta gayyaci waɗancan dakaru inda a ce akwai jituwa tsakaninsu, so sai dai su ne haƙiƙanin masu yaƙi da su. Ita ce za ta iya gayyatar su ta ce su zo a tattauna domin ganin an kafa wannan ƙasa ta Falasɗinu. Sai dai idan dakarun wato jagororin Hamas suka je Amurka, to fa daidai yake da sun je ainihin Isra'ila. Daidai yake da sun je Isra'ila. To amma Rasha ita ta gayyace su. Mecece hikima da ta sa Rasha ta yi wannan gayyata a yanzu? Shin wannan yana gaskata zargin da ake na cewa Rasha tana goya Hamas baya?
Domin da yawa daga cikin makaman da suke amfani da su, an samu Isra'ila ta sha gano cewa makaman da ke hannun Hamas makamai ne wani lokacin na Rasha, wani lokacin na China. Duka wannan yana ɗaya daga cikin zarge-zargen cewa Rasha tana so ta bi wata hanya na ƙara ƙarfafar ƙudurin Falasɗinawa na kafa ƙasarsu ta hanyar haɗa kan waɗannan ƙungiyoyi guda biyu. Idan suka haɗa kansu, suka haɗa kan manufa ƙwaya ɗaya, to za su yi nasara wajen ƙwatar 'yancinsu daga Isra'ila. Wannan a diflomasiyance kenan. Amma idan kansu ya rabu, to fa ba za su taɓa cin nasarar kafa wannan ƙasa ba. Ko da an zo an ce an yi sulhu, a Majalisar Ɗinkin Duniya ta gama yin hukunci, ta tabbatar da cewa ainihin wato an kafa ƙasar Falasɗinu, an kafa ƙasar Isra'ila, to fa akwai wata shubuhar a ƙasa. Matuƙar ba su haɗa kansu ba, sun zama al'umma ɗaya, cikin sharuɗan da za a saka wajen raba ƙasar akwai me wato kau da kai daga abin da ya faru a baya. Ba zai yiwu a ce an kafa ƙasar Isra'ila, an kafa ƙasar Falasɗinu ba, Isra'ila ta amfani da jagorori na Fatah, waɗanda su ake ganin su ne suka fi kusa da siyasa, za a naɗa su a matsayin shugabanni, a zo kuma a riƙa farautar jagororin Hamas a matsayin 'yan ta'adda sun aikata laifukan yaƙi ba. Inda wanda ya kamata a yi farauta, ƙasar da ta mamaye Gaza ita ta fi cancanta a farauci jami'an sojinta da ma shugaban ƙasarta. To kaga dole suna buƙatar haɗa kai. Matuƙar ba su haɗa kai ba, to maƙiyansu za su iya nasara a kansu. Ƙarshe waɗanda aka kafa a sa su zama karnukan farautar dakarun Hamas, waɗanda da su za a iya amfani wajen bin su ɗaya bayan ɗaya a kashe su, a rinƙa yaƙi da su, a ce ana yaƙi da ta'addanci. Wataƙila wannan yana daga cikin hikimar da ta sa Rasha ta gayyace su domin ta taimaka musu wajen cimma ƙudurinsu. Wallahu ta'ala a'lam. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tare ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.